Wani bawan Allah ya turo mun da rubutaccen saƙo, ya ce, "Malam, Allah ya ji ƙan magabata, Allah ya saka da aljannar Firdaus." Ya ce, "Wallahi malam, sunan Allahn da yake sharafi a kan burjina da ka faɗa mun, wallahi tun da na fara lazimtarsa ban rasa kuɗi ba, kuma babu abin da na nema ya yi min wahala." To ‘yan uwa, za mu yi bayani takaitacce masu burjin ma'i hutu. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan bawan Allah burjinsa ma'i hutu ne. Za mu yi bayanin abin da yake karantawar, ma'ana yake lazimta domin samun kuɗi. Idan kana da buƙatar sanin naka, mun ajiye link a comment section na group ɗin ko makarantar da muke koyar da wannan karatu na falaki, so ka iya shiga kai tsaye insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Domin buƙatar magunguna na cibiyar mu ta Albayan Herbal Medicine, akwai link da muka ajiye na akwai nambobi kai afuwan, a yi mana magana ta nambobinmu na WhatsApp insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, wala haula wala quwwata illa billahi alil azim. Barkanmu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. A taimaka a yi al'ummar manzan Allah shi yare kowa ya amfana. So idan ka san burujin kama in hutu ne, so wannan shine addu'an, ma'ana ismullahi azim ɗin da yake sharafi akan wannan burujin, ma'ana tauraron. Akwai ya badi'u. So idan kana da buƙatar samun kuɗi, ɗan kasuwa ne kai, a'a ma'aikaci ne kai, ko wani abu kake, to in kana son kuɗi sai ka lazimci karanta ya badi'u, ya badi'u, ya badi'u 1806, 1806. Idan kuma an shiga cikin matsala da ta danganci ɓangaren shari'a, ko an riƙe maka wani kuɗi, ko ana gidan haya makamantansu, inda za a kira abin da suna matsala. So shi kuma ya nuru, ya nuru, ya nuru, shi za a lazimta 2086, har ma fa da ɓangaren aure, amma ba zan yi wannan bayanin ba saboda ƙarancin lokaci. Amma idan ana son kariya, mai wannan tauraron kuma yana son kariya, ya yawanta karanta Suratul Ikhlas, ma'ana qul huwallahu kenan. So alfarman manzon Allah, duk sharrin da makiya za su tunkaro ka da shi, Allah zai tsare ka biiznillah tabaraka wa ta'ala. Idan kana son sanin sunan Allah da yake sharafi akan burujinka, so ka iya bibiyar mu ta YouTube channel ko kuma ta WhatsApp ɗinmu insha Allah. Kamar yadda muka yi bayani tun a farko, akwai link da muke gabatar da wannan karatun, ka iya shiga domin ka amfana. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Muna yi kowa da kowa fata alkhairi. Haza wassalam, na barku lafiya.